Na'am, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تفضل.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, sa'annan kuma suka yi biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka mu yi rayuwa ahli sunna. Ya Allah, ka kashe mu ahli sunna, ka tada mu qiyama ahli sunnati wal jama'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba." Manzo Allah ce duk wanda ya min biyayya dan gidan aljanna. Wa man asani, sannan duk wanda ya saba mini, faqad aba. Gabani haka sai da manzo Allah ce, "Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba." Manzo Allah ce dukkan ku baki dai kun shiga aljanna sai wanda yake ya ce bai shiga. Sahabbai suka ce, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Manzo Allah, zai yi kuwa a ce ga aljannan mutum ya ce bai shiga? Manzo Allah ya ce eh. Sai suka ce, "Manzo Allah, yi muna bayani, wa zai ki shiga gidan aljanna?" Manzo Allah ya ce, "Man ata'ani, yi min biyayya kan abin da Allah ya aiko ni da shi, to ranar tashi alkiyama yana garantin ka kai sai shiga gidan aljanna." Sannan manzo Allah ya ce, "Wa man asani, duk wanda ya saba mini, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, faqad aba. To me manzo Allah ya zo da shi? Shine shari'a. Shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci dan Adam. Bayan da ya halicci dan Adam, abin da ya fi dacewa da kai rayuwar duniya, abin da zai fi dacewa da kai ranar tashi alkiyama, yanda za ka yi rayuwa duniya ka kare lafiya, ka zo kiyama ka kare lafiya, shi Allah ya fi ka sani. Cinka da shanka da rayuwanka. Kaka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya halicci duniya, ya kare sama da kasa, ya gama halittarmu, shi ya zaban muna addini, ya zaban muna shari'a, ya ce, "Shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuha." Shi sabai Allah, ba wani abu duniya mai alkhairi, mai tattare da alkhairi ya kai shari'ar Allah. Kai, ba abin da ke da ban sha'awa, hatta mace kyakkyawa shari'a ya fi ta kyau. Abinci mai kyau shari'a ya fi shi kyau. Ba abun duniya ga gaba ɗaya, ina kalubalantar al'umman duniya, abu mai kyau, mai daɗi irin shari'a ba shi. Shari'a, ya ku bayin Allah, shine abu wanda yake, ya ku al'umman duniya, ya ku al'umman musulmi, ya ku al'umman Yahudu, ya ku al'umman Nasara, ku gane in kana neman abu mai daɗi, abin da ke da burgewa, abin da ke da kwanciyar hankali, abin da ya fi zaki zaki, abin da ya fi kwanciyar hankali kwanciyar hankali, shine shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma ma'al asafi shadid, it's so unfortunate. In za maka bayanin shari'a, da an riga an ce shari'a, shi kaga mutum na tunani, to yanka hannu, bulalan zina, kashe mutum. A bayin Allah, ya ku bayin Allah, ba wannan kurin ne shari'a ba, ba wannan kurin ne shari'a ba. Shari'a da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya shar'anta muna, da za maka bayanin shari'a, za maka, za babbaje, za ta baje kole, ana kawo maka abin da shari'a ya shar'anta, wallahi ba abin da duniya za ta rungumi shi shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa somin tabi kadan shirin shari'a. Akwai bawan Allah sunan shi Abu Sufyan. Abu Sufyan ga ba wanda ya cutar da manzo Allah ya kai Abu Sufyan. Abu Sufyan shi ya tara al'umma aka zo yaƙin Uhud. Cikin abin da Abu Sufyan ya yi yaƙin Uhud, ya zo da Khalid bin Walid, ya zo da Ikrima ibn Abi Jahal, ya zo da manya-manyan arna. Da a zo wannan yaƙin nan, ba komai zai kawo su ba fa, za zo a ci mutuncin, a ci zarafin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayin Allah, don ja hankulanku, yana daga cikin waɗanda aka kashe cikin yaƙin Uhud Hamza bin Abdul Muttalib. Bayan da aka gama kashe shi, aka kakkashe wa'insu sahabbai, gawarwakin na kwance fa, Abu Sufyan ya ba da order, mutum ya mutu yana kwance fa, za a zo a saya kan shi da wuka ana caccaka shi. Hamza bin Abdul Muttalib, akwai ruwayan da yake bayani cewa ya mutu yana kwance, amma aka yanke hanci da kunnuwa aka caccaka shi. Ranar da manzo Allah ya zo iske Hamza kwance, shan da manzo Allah ya fashe da kuka.
Manzo Allah yayi kuka, manzo Allah yayi kuka, manzo Allah ya zidda hawaye, manzo Allah ya zidda hawaye, har manzo Allah ce wallahi la antaqiman, wallahi la antaqiman, wallahi la antaqiman. Manzo Allah ce na yi ramuwa, na yi ramuwa. Akwai ruwayan da ta ce da manzo Allah ya kalli Hamza da Anas ibn Nadar da sahabbai yanda aka bayan kashe su, wulakanta gawan yanda aka yi, manzo Allah ya ce kan Hamza kurun ban samun kwanciyar hankali she na kashe kafirai 70. Wanga sahabin kuma ya cire takobi ya ce ni ma manzo Allah na yi kaza. Wannan sahabi ya ce ni ma na yi kaza. Ai dai kun san yaki akai, kuma da suke ta cewa su yi kaza, mun kashe, mun kashe, na zidda jini, na yi kaza. Don Allah zan tambaye ku, wanga aikin don wa suke? Saboda Allah? Ba saboda Allah ba ne, saboda Allah ne. To amma Allah na sama, shi Allah ya ce Jibril saukar manzo Allah. Na ga ran manzo Allah ya bata, ran sahabbai ya bata. An kashe Hamza, an kashe Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair ranar yakin Uhud shi ke riƙe da tuta. To lokacin da manzo Allah ya ba da order a saya, wa'ansu suka kiya suka sauka. Har bayan Mus'ab ibn Umair yayi so vulnerable, mutane suka biyo shi ta baya. To bayan Allah, Mus'ab da yake ba yana riƙe da, bai riƙe da wato takobi ko wani kayan, shi yana riƙe da tutar ne kur yana tafiya, tutan nasa ya cin nasara. To bayan Allah, Mus'ab ibn Umair an caccaka mai ga ba takobi ba, ba mashi ba, ba kibiya ba, bayan Allah haka ake caccaka masa, ma ya ki yadda wannan tutan ya faɗi. Har ya kai Mus'ab ibn Umair aka balle wanga hannun, ya ɗauki hannun hagu ya kama, aka balle wannan hagun, ai ya kamata ya faɗi ko? Ya ce wanga abin in dai ban mutu ba, faduwan shi manzan Allah zai samu matsala. Ya ce wallahi bai faɗuwa in dai ban mutu ba. Ya ɗauki wannan hannun gundungulin ya kama, amma kasabai suka ta sara suna suka. Mus'ab ibn Umair da aka gama yaƙin, manzo Allah ya zo iske gawo Mus'ab ibn Umair. Bayan Allah an caccake Mus'ab ibn Umair, ana kidayawa nan ga an fasa nan, an fasa nan, bigire daidai 82. Malam, sun mutu, sabai sun mutu fa suna kwakwance, an ba ta gawarwaki. Inda ku mutanen Ghana ne aka yi mai sojojin Ghana haka, ko mutanen Najeriya aka yi mai sojojin Najeriya haka, ko mutanen America aka yi mai sojojin America haka, kun san za a ɗauki mataki ne ko? President ya ce yanda ba yanda za a yi shi an ɗauki mataki. To ga Allah zai ɗauki mataki, ga Ubangiji Allah zai ɗauki mataki. Ina son ku gane menene shari'a musulunci. Sai ga Jibril ya sauko, da manzo Allah ce na rama, sahabbai suka ce na rama, wannan ce na rama, ba wanda ke ba wani hankuri. Kai, manzo Allah ya ce ya rama, wa zai ba da hankuri? Akwai abin ba da hankuri? Ga sahabbai suna kwakwance, manzo Allah na cewa na rama, sahabbai na cewa na rama, she Jibril ya sauko.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Yanzu shari'a zai aiki. Ga kafirai sun yi abin da za su yi, sun yi ta'asa. Sannan manzo Allah kuma zai mai yana neman yayi ramuwa. Yanzu shari'a zai sauko. To ga shari'a Allah, ga shari'a Allah. Allah ce wa in aqabtum, idan aka muku wani abu za ku yi ramuwa, za ku yi uquba, duk da cewa an kashe maka Hamza, an kashe maka Anas bin Nadar, an kashe Jabir ibn Abdullah ibn Haram, an kashe wani ko kuma baban Jabir bin Abdullah, an kashe wani, an kashe wani nan. Sai Allah ce in aqabtum, in an kashe maka dai ka kashe ɗaya, ya dai za kashe 70. An kashe Anas bin Nadar, wurin ramawa kuma a rama irin yadda aka kai Anas. An kashe Hamza mutum guda, in an kashe a rama ɗaya, yanda aka maka in an mare ka ɗaya ka rama guda. Sai Allah ce shi sa wani bayanin na yi kaza, na yi kaza na a'a bai taso ba. Tun da ɗaya aka kashe muku, in za ku rama ban hana ku ramawa ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Shi sa ba na doki 70 in rama da ɗayan nan, manzo Allah, Allah ce bai taso ba. In kun rama ban hana ku ramuwa ba. To amma ni kuma ga shawarar ni Allah.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Duk da an muku kashi, amma ni Allah na ba ku shawara, Da haƙuri shine mafi alkhairi. Haƙuri shine me? Mafi alkhairi. Shara'a lakum min ad-din. Ba ka ji wanga bayani fa. Ba ka ji wanga bayani. Ga gawarwaki na kwance fa, amma Ubangiji Allah na ba sahabbai hankuri. Yana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hankuri. Har Allah ce, "Wasbir wa ma sabruka illa billah, wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun." Yanda Ubangiji Allah ya tarbiyyatar da manzo Allah kenan. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Kaga Abu Sufyan, aya ta sauko fa, an ce a yafe, yana can ma yana cikin kafirci. Sannan ana nan, ana nan, manzo Allah ya ji ana zuwa. Suwa ke zuwa? Ahzab. Suka zo suka kewaye Madina. Bayan Allah, wannan kewaye Madinan nan da suka kewaye, an ce sahabbai ba su taba shiga cikin tsanani ba kamar yaƙin Ahzab. Domin yadda Ubangiji Allah ya siffata Ahzab, in dai Ubangiji Allah da kansa ya ce an shiga tsanani, an shiga tsanani. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Shi Allah ce, wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Shi Allah ce, hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Kai kanka kan san tsanani yayi tsanani. Tsanani yayi tsanani. Bayan Allah, Abu Sufyan, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya iya ya kuranye wanga al'amari. Abu Sufyan yayi wanga duka baki ɗaya fa. Amma ranan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kama Makka gaba ɗaya, sai ga Abu Sufyan. Abu Sufyan da yayi wanga aika aika, Abu Sufyan da yayi wanga ta'asa, malam, da manzo Allah da ya zo Fathu Makka, da manzo Allah da ya zo Fathu Makka, ga Abu Sufyan aka kamo shi, ga shi gaban manzo Allah. Dan Allah, ni da kai ne ka ƙyale. Wani president yanzu ma gashi nan zage-zage ake, ana kawo mutane ana kulle. Za Makka, manzo Allah zai shiga Makka da sojoji 10,000. Mutanen Makka ga fa, in ba ku manta ba, zan koma da ku baya 1148 years ago. In an kara kuma 13 years nan kuma, malam, shi ka ci gaba da lissafi. Manzo Allah, wanga mutanen Makka, su manzo Allah ke sallah ake ɗauko kayan kashi, kayan cikin rakumi a zo a dora kansa. Suka ci mutuncin manzo Allah. Wanga mutane su suka kashe baban Ammar ibn Yasir. Wanga mutane su suka kashe wa Sumayya. Wanga mutane su suka yi ta'asa. Sai manzo Allah ya kama Makka gaba ɗaya zai shiga. Kuma ga irin aikin da suka yi, ga irin cin mutuncin da suka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Sufyan ga na san inda ni Anas ne, wallahi da Abu Sufyan da wani bi da wurin nan no an fi da wuyan shi. An zalla an yafe ma Abu Sufyan, kuma cikin kun ga da za ba kowa yayi hukunci abin da aka yi ma manzo Allah ga kun kare, an kare lafiya. Don Allah, ko wani hukunci cikin kasan Ghana ga da akwai wani law cikin kasan Ghana ga, akwai wani law cikin kasan Ghana ga da zai yafe ma Abu Sufyan? Akwai shi, akwai shi. Tamam, manzo Allah ce, Abu Sufyan, an yafe maka. Al-islamu yajubu ma qablahu. Sannan da manzo Allah zai shiga Makka, Sheikh Abbas ya ce da Annabi Muhammad, kaga Abu Sufyan mutum ne mai son girma. Ya ce, ya za yi? Ya ce, manzo Allah, kai dai ka dan zuga shi ka dan a bashi wani abu. Shi manzo Allah ce, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Wanda ma ya shiga gidan Abu Sufyan mun yafe mai. Ya ce, oh, Muhammadu gidana. Ce, kaga Abu Sufyan da ya je Makka, ya ce Muhammadu na zuwa kuma kowa ya aje takobinsa ba yaki. Shi matarsa ce, kai Abu Sufyan, yanzu inda ragwacin kai kai kenan. Ya ce, matan shi ta ce, ka ku saurare shi. Shi ya ce, kun ga Hindu, duk wanda ya saurare ta an raba kanshi da gangan jikinsa. Matana ne, kar wani ya saurare ta. Shi suka ce, to Abu Sufyan, ka san mu yi ma Muhammadu kaza, mu yi ma Muhammadu kaza, mun bi shi ranar yaƙin Badar, mun bi shi ranar yaƙin Uhud, mun bi shi Ahzab, muka yi makirce makirce, yau kuma gashi nan da ya zo, ka ce mu aje takobi, ya za kare? Ya ce akwai mafita. Suka ce mafita? Ya ce an ce duk wanda ya shigo gidana an yafe mai. Shi suka ce, Abu Sufyan, mutanen Makka duka mun shiga gidanka. Mutanen Makka duka mun shiga gidanka. Ya ce to abin da manzo Allah, ko dai in ka shigo gidana kuro ai me?
An yafe maka. Da manzo Allah ya ji wannan, shi manzo Allah ya ce to shikenan, tun da ɗakin gidan Abu Sufyana, Abu Sufyana bai ɗaukan kowa, duk wanda na shigo Makka ya shiga daki ya kulle ƙofa, shi ma na yafe mai. Bayan da manzo Allah ya shiga Makka, ina son ku auna wanda suke cewa wai shari'a bai da kyau, wanda suke ku auna yanda manzo Allah yin ga da lon ku nan kasan Ghana, ku gani wa zai yafiya. Da manzo Allah ya shiga kasan Makka, ga sunan mutane sun cutar da manzo Allah for 23 years, ko kuma for almost 13 years suna cutar da Annabi Muhammad. Shi ga manzo Allah ya gansu, ya shigo malam gashi da sojoji da ƙarfin soja. Manzo Allah na kewaye Makka, ga su wani, ga mushriki wani, ga mushriki wani, ga wanga wani, rana kaza. Shi manzo Allah ka manzo Allah na kallon su, manzo Allah na kallon su. Imam al-Albani bai da annal Albani da'af al-hadith, duk da cewa Imam al-Albani ya da'afa wannan riwayan, to amma tarikh ne, bai da alaka da halali ko me ko haramun. Annabi Muhammad malam ga manyan kafirai, wanda ya ce ka ci kazanka, wanda ya ce mai katoci, wanda ya taba ce mai ka ci kazanka, wanda ya taba ce mai kaza, wanda ya mai kaza, manzo Allah na kallo, ga ka ga makiyanka, ga ka ga makiyanka, kunan ga NPP da NDC kamar ku kashe juna. Kama ga manzo Allah ga makiya, makiyan yaki, yaki fa. Manzo Allah ya shigo ya kama ya ga sunan suna zazzaune gaban manzo Allah, manzo Allah na kallon sai na tafiya. Shi manzo Allah ya ce madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ya kuke gani me zan muku, me kuke ganin zai faru? Suka ce akhun karim Ibnu akhin karim. Suka ce mun san ka da mutunci, babanka ma dan mutunci ne, gidan mutunci ka fito. Manzo Allah ya ce ku tashi ku tafi, na yafi muku gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga shine shari'ar musulunci, shari'ar musulunci kenan. Wanga shine shari'ar musulunci. Don Allah ku auna da duk wani law kasan duniyan ga, gaba ɗayan kasan duniyan ga, akwai wanda zai ga yafe mai? Akwai wanda zai ga wani law ya yafe masa? Kisa ba law da zai dace da mu, abin da zai bar mu samu kwanciyar hankali, mu ji tausayin juna kaman wanga al'amari, shine shari'ar musulunci. Wanda yanzu an ce shari'a, kaga musulunci me za mu yi da shari'a? Allah subhanahu wa ta'ala maganganunsa da hukunce-hukuncen Allah da maganganun manzo Allah, a samu musulmi har wai yana kore wannan abin. Ta amma sai na gano ba komai ba ne, jahilci ne, jahilci ne. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Labid ibn al-Asam. Labid ibn al-Asam ba Yahude ne, yayi ma manzo Allah makirci. Yana daga ciki, in dai kun taba jin labarin ai ma manzo Allah sihiri, to Labid yayi wannan sihirin, ya sihirci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har manzo Allah na iya yana kallon iyalansa sai mai kaman wani abu na faruwa, amma ba haka ba ne. Malama sun ce sihirin ya taba gangan jikin manzo Allah, amma abin da ke da alaka da wahayi da tunanin manzo Allah da bayanan shari'a bai yi tasiri ba. Bayan da aka yi haka, Ubangiji Allah subhanahu wataala, dama Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Yayi manzo Allah sihiri, yayi manzo Allah safi. Allah ya aiko da mala'iku suka sauko, suka zo suka kwance safin duka baki ɗaya. Amma wurin kwance safin, she mala'ika guda ya tambaye mala'ika guda, man sahara, wa ya mai safi? She ya ce baka sani ba, Labid ibn al-Asam ne shi yayi safi. Labid, eh, shi yayi safi. Labid ya manzo Allah wannan ta eh Labid. Manzo Allah ya ji daga nan har zuwa nan, har zuwa nan. Aka je aka doko safin, sa'annan aka yi ma manzo Allah ruqya, kul a'udhu bi rabbin nas, kul a'udhu bi rabbil falaq, har aka kai kul a'udhu bi rabbin nas, aka kwance, manzo Allah ya samu lafiya. Ga tambaya nan ga me kin shari'a, munafiki me kin shari'a, ga tambaya nan. In yanzu ka gano wani ya maka safi, ka gano wani ya cutar da kai, har aka baka labari kamar da ka ba manzo Allah labari, ko a'a, ko a'a, kujeran zamanka kana shigowa shakka ka iske wani ya daga ya dora maka laya, sai ga shi nan ka gan shi na Allah ya zakare shi, ya kare shi kare. Wani ya shigo gidanka yayi binne binne, wani yayi mamatanka safi, ko yayi madanka safi. Ina tambayan ku wanda kuke kin shari'a, ya za ku yi? An kare lafiya. Tamam, manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yafe ma Labid ibn al-Asam. Annabi Muhammad ya yafe da me? Labid ibn al-Asam. Kan me? Kan shari'an addinin musulunci. Manzo Allah ya yafe. Ga wayannan bauyan Allah, lokacin da manzo Allah ya kare yaƙin Khaibar, ta gasa da manzo Allah rago, ta gasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rago. Shi ta tambaya cikin ragon na manzo Allah ke so, aka ce manzo Allah ya fi so a waza.
Ta gasa wurin, ta sa mai spices, ya ji magi, ya ji gishiri. Aka kawo da manzon Allah, Annabi Muhammad. Yana yankawa, ya sa baki zai yanka na biyu, she naman ya ce da manzon Allah, "Amsik ya Rasulallah." Naman ya ce da manzon Allah, "Ya kai ma'aikin Allah, kaka ci kuma, ya isa." Manzon Allah na tambayar naman, "Lafiya?" Ya ce, "Nin ga naman da kake ci an sa min guba." Nama ya magana da manzon Allah. Nama fa an yanka shi, an kare, an dafa shi, amma yana magana da manzon Allah. Kaga mu'jizan manzon Allah, mu'jizan Annabi Muhammad. Manzon Allah ya tambaya wace ce, aka ce wance ne. Manzon Allah ya kira wuta, ya ce wance wai eh. Manzon Allah ce sai ya zo nan, ta zo. Ya ce naman ga ya bani labari cewa an sa masa, an shafa guba, haka ne ko ba haka ba ne? Ta ce haka ne, na shafa guba. Eh. Manzon Allah ce lafiya, me na miki? Ta ce ɗayan biyu ne, na sa guba kuma ya ji sosai. Dalilai biyu: in kai ba annabe ne na gaskiya, wanga guban bai cutar da kai. In kuma kai ba annabe ne, wani sarki ne da ke neman mamaya, ya yi babakere, ka mutu mu futa. To bai Allah, yanzu zan tambaye ku masu kin shari'a, yanzu she ka ji wani ya sa maka poison cikin abinci, she kuma ka kama shi, tun daga presidentin Ghana da ministoci da wane ne, she kuka ji wani ya poison ku, ya za kare? An kare lafiya? Manzon Allah ce tafi, na yafe miki. Manzon Allah ya yafe mata, amma maluma suka ce wannan yafiyan nan mu'akkati ne, yafiya ne zuwa wani lokaci na kaɗan. Akwai sahabi da ke tare da manzon Allah, shi yana gama ci, she labari ya zo she ya mutu. Kuma Allah ya ce annafsu bin nafs, dole in ka kashe kai ma me a kashe ka. Manzon Allah, ka ga manzon Allah shi taba shi da tayi, manzon Allah ya me? Ya yafe. Wato ashe shari'ar musulunci ya baka dama ma in an maka kashi ko in an maka kisa. Wato daga nan muke fahimta a shari'ar musulunci in an maka kisa ko an kashe maka baba ko an kashe umma, kai ke da me? Kai ke da hakkin jini. In ka ce ka yafe, ya yafu. Kai, daga nan Saudiya akwai wani bawan Allah da aka kashe shi. Bayan da aka kashe shi, she aka kamo wanda ya kashe shi. Bayan da aka kamo sa, aka shiga, aka shiga, aka tattauna, aka shiga kotu, a je a komo, aka tabbatar lalle shi ne, domin ya kamata a tabbatar beyond reasonable doubt. Kamar lalle kan a yi qisas, dole a tabbatar beyond me? Reasonable doubt, a fidda wani shubha. Har aka fidda wannan shubha, aka tabbatar shi ya kashe shi. Ranan da za a yi qisas, ranan da za a yi me? Za a yi qisas, tunda ya kashe shi ma an kashe shi. Mai Allah kuna ji, Saudiya kenan fa. Gashi nan an kawo shi, aka bari ya duka, za a fidda wuya don ya kashe wani. Ga yaran saye, tun daga manyan yayanni sun kai su biyar ko shida, idon kowa ya yi ja, yana jiran a fidda wuya hankali ya kwanta. Shi mai yankawan kuma malam ga shi ya wasa wuka, ana jan aya, yana jira a kai wurin kisasin, kaji kai ya fita fif kamar da ake kalla mangu, yana jira. Shi kuma wanda za kashe ya san ya kare nashi. Malam, ana shiga, ana fita, ana jan ayoyi, sai ga yaro ƙarami daga cikinsu, shi ya daga hannu, za a yanka wuyan, yaro ya daga hannu. Sai alkali ya ce a tambaya lafiya, yaro lafiya? Ya ce na gaya da umma na, shi wannan mutumin ni na yafe nawa. Ka yafe jini? Ya ce ni na yafe. Domin yayanka na da jini, wanda ke bin bayan shi na da hakkin jini, kowa na da shi, yaro ma na da, yana da shi. Yaron ya ce ya yafe. To yanzu mutane, mukaddara mutane 10, she guda ya ce ya yafe, ya kuke gani? Shari'ar musulunci ya ce da mutum guda ya ce ya yafe, magana ya kare. Eh, shari'ar musulunci. Kun da kasan lon kasan Ghana ne, ya bar shi. Ya bar shi. An ce maka is a matter of state. Batun state ne. To state mu nan shine mai shari'ar musulunci. Yanzu abin ya fita daga mai? Ya fita daga annafsu bin nafs, zai koma mai? Zai koma diya. Za a ba da diyan nan. Yanzu mukaddara shi wanga bawan Allah gafa wanda ya yi kashin ga, yanzu an yafe mai, yanzu diya zai biya. Diyan nan ku ji, Ku ji wannan diyan da zai biyan nan, bai da kuɗin da zai biya diyan. Ku ji yadda shari'a musulunci ke da ban sha'awa cikin ƙasashen Larabawa. She kaga sha fara, she a yi labarai ana yadawa cikin irin su WhatsApp ga, ana yadawa irin su cikin Facebook ga, ana yadawa cikin newspaper. Wani ya je ya yi wani laifi, da ya yi laifin nan yanzu diya ya kai za a kama, za a biya wurin 10 million dollar, kaza kaza kaza. Ana neman cikin al'umman Saudiya Larabawa zai taimaka. Nana Aisha. Nana Aisha matan Abubakar, Nana Aisha 'yar Abubakar Siddiq. Kai tsaye aka tumance ta, aka ce Nana Aisha ta yi zina. Labari ya bi ko ina. To amma abin da fi ban haushi cikin maganar lamarin Nana Aisha nan, dan wanta Mistah, akwai wani dai sunan shi mai Mistah. Mistah hanga fa, Mistah hanga da kuke jin labarin Mistah hanga, da rigan shi, da abincinsa, da wurin kwanan shi, da rayuwar shi duka hannun baban Nana Aisha yake. Abubakar ke duban rayuwar shi duka, sponsor shi ne wa? Abubakar. Da ake bayanin Nana Aisha, mutane na sayawa, to wallahi Nana Aisha ma kaza, wannan ce to batun Nana Aisha nan dai wallahi maganan baki bai faɗuwa, kowa dai na sayawa, ana sayawa. Amma Mistah dan gida, cikin gida, she shi ya fito ce kai wani saya mazinaciya ne, ta yi zina. Na gida. Mistah ya buɗe baki wannan. Mistah na gida. Cinyaka bai san na gida ba. Mistah ya yi wannan. Ba kuma san gaskiyar maganan ba. Al'amarin haka ne ko ba haka ba ne, kowa bai sani ba. Hatta manzo Allah na iya zuwa ya buɗe labule ya ce, "Ya Aisha, ya Aisha," ko kuma ya tambaya ya ce, "Kaifa tikum, ya take? Ya take?" Don al'amarin manzo Allah bai san me ke tafiya ba, wahayi kuma bai sauko ba. Ba san ya maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sai dai akwai wasu sahabban Annabi Muhammad irin su Abu Ayyub al-Ansari, da ya zo gida matan shi ta tambaye shi ta ce, "Ya Aba Ayyub, aw ma sami'ta ma yaqulu an-nas, shin baka ji abin da mutane ke fada ba? Ma mutane ke fada ba?" Sai ce, "Wa ma yaqulu an-nas, me mutane suke fada?" Tun kana ka zo gida matanka za ta kawo maka wani tsegumi ko labarai, shi kuma ya gane. Sai ya ce, "Labaran mutane baka ji ba?" Sai ce, "Wani labari ne?" Sai ta ce, "Maganan Nana Aisha nan." Sai ce, "Wannan karyan banzan nan." Ta ce, "Ya kai ka san karya ne? Kana wurin ne? Kai mijina, ya kai ka san maganan Nana Aisha ga karya ne?" Shi ce, "Mu aje batun Nana Aisha gefe, zan tambaye ki, Ummu Ayyub. Yanzu yadda manzo Allah ya bar Nana Aisha kan wannan bigirin nan, har wannan Safwan ya ganta ya zo da ita, sai ta ce haka ne. Shi aka ce mata ta yi zina, ana ta cewa ta yi zina, ko ba haka? Ta ce eh. Ya ce, ba Nana Aisha, yanzu mukaddara ni ke na barki wurin, ni da ke muke kan hanya, shi na barki wurin, shi Safwan shi ya ganki kan hanya, shi ya ɗauko ki, kin yadda wurin nan ya kwana da ke sannan ki zo gida? Ta ce, ni bai yi, ya zan yi haka nan? Wani irin magana kenan, na fi ƙarfi. Shi ce, to Nana Aisha ta fi ki albarka. Inda kenga aunawa kurum, kin ce ni ba zan yi ba, to matan manzo Allah ta fi ki albarka. In dai ke ba za ki ba, Aisha ita ce mafi cancanta, ba za ta yi wanga shegen shigantakan ba. Sai ta yi shiru. Shi san wani ya kawo maka magana, auna da shi. In wani ya kawo maka magana, kai me? Auna da muna, ko ka auna da wanda ya kawo maka wannan, in ja'akum fasiqun binaba. Kai dai auna da mai shi, ka ga ya zai reaction. Sai kuma ya ce mata, yanzu na gama da ke, yanzu ni mijinki Abu Ayyub, inda ce ni aka ce ba Safwan ba, ni kike gida, labari ya zo cewa na kawo matan manzo Allah gida, kuma ana cewa ga abin da na yi da ita, kin yadda? Ta ce, kai, na san ka, kai ba za ka yi ba. Ya ce, to Safwan ya fi ni. Shi yasa ka ce masahabbai radiyallahu anhum wa radu an. Kun ga da suke mu'amala, irin wanga mu'amala ga zan tambaye ku yanzu, abin da Abu Ayyub ya yin ga, in Safwan ya ji ba zai kara soyayya ba ne? To yasa sahabbai ke son juna. Amma mu gulma da an faɗi maka, kai ni ke gaya muku, dan iska ne, ya yi shi, ya yi shi. Kuma me? Ba shi wurin. Wanga na waje ke dafa, amma na gida ce kai, ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja magana don a gan kowa.
Sannan ana nan Ubangiji Allah ce,
Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
Ifk, na'am, ifk. Ifk karya ne. Ifk ne, Allah ce ifk ne. Ba gaskiya ba ne. Sai aka ce to ba damuwa. Yanzu akwai wanda suka buɗe baki suka ce an yi me? An yi lafazin zina. Kaga shari'a musulunci saboda girmama ni da ku duka baki ɗaya. In wani ya buɗe baki ya ce maka mazinaci, ya tumance ka, ya defame ka, a shari'a musulunci yanzu aka bayan shi akwai bulala 80. Muna zaune, wata za ta wuce ko mutane biyu za su wuce, suna firan su, shaka jiban ga shegu ne mazinata. Shi yasa yanzu zango in kaga wanda bulala 80 ke bayan su. Lafiya, saboda kai me? Islamic fundamental human rights. Allah ya kawo nan ne don ya protecting ka. Sai ka ce to shikenan, wayanda suka tumanci Nana Aisha duka an musu bulala. An musu me? An musu bulala. Wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Bulala 80 80. To magana ta kare. Da Ubangiji Allah ya rufa ma Abubakar asiri, Ubangiji Allah ya kuɓutar da kuma Nana Aisha, da an nemi a sa su kunya. In Allah bai saka kunya ba, baka kunyatuwa. Wallahi in Allah bai saka kunya ba, ƴan Adam sun yi kadan. Shikenan sai Abubakar ya ce, to Mistah, dama na ji abin da ka faɗi. Mistah, duk abin da kai na ji. Ina son ka gane daga yau ci ya kare, shanka ya kare, in dai wurina ne, sawanka ma ya kare, komi ya kare. Ya kira shi ya ce, Mistah, ban son kara ganinka, ka kare naka. Wanda na san ni da ku ma da abin da za mu yafi wannan. Da ni da ku abin da za mu yi da yafi wannan. Da Abubakar ya wanga abin, ba manzo Allah wurin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nan. Kan magana Abubakar ga fashe ga Jibril kuma ya sauko. Ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, labari ya kai ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Mistah da ya tumanci Nana Aisha nan, Ubangiji Allah ya barrantar da ita. To labari ya kai ga Allah mai shari'a. Mai shari'a. Labari ya kai gare shi cewa Abubakar ya ce daga yau ba ci ba sha, bai masa komai. Shi manzo Allah ce to ya kenan? Ya ce to ga shari'an Allah kan wannan al'amari. A ga ma Abubakar,
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى، أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا.
A tambayi Abubakar,
ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ce a tambayi Abubakar, ala Abubakar, Allah ce, Abubakar, na ji ka ce baka ba Mistah kaza, baka mai kaza, baka mai kaza. Manzo Allah ce, Abubakar, Allah ce a tambaye ka, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin baka son kai ma an ka min laifi ni Allah in yafe maka? Yace eh. Yace to ka yafe mu Mistah. Don Allah akwai abu mai ban sha'awa, akwai law mai ban sha'awa da ya kai wannan? Akwai law mai ban sha'awa da ya kai wannan? Sannan ana cewa wai an ce an yi sata yanka hannu. South Central nan ga da muke, South Central nan ga da muke, kwai wani ya sata Asanti kashe shi suka yi. Kwai, kai kanka ka san wanda ya sata kwai yunwa yake ji shi. To ya kai zamanin Umar bin Khattab, zamanin Umar bin Khattab bayin Allah, an yunwa ba yunwan wasa ba. Umar ya declare ko an sata yafiya ne. Sannan yanka hannun na ba gaba ɗaya ba ne fa. Akwai kiman da in kuɗin bai kai ba, ba yanka hannu. Amma sha ta shawwaha manzarin nan, ana shawwaha manzarin nan, ana ta cewa shari'a kaza, har ma Ibrahim Ture ya samu ya ce ba shari'a. Ai shari'a ya fi law garin ku albarka. Wallahi rahama da ke cikin shari'a har ai tashin duniya ba wani law duniya da ke da rahama da ke cikin shari'a. Wallahi akwai laifin da za ka yi, law ga common law, conventional law ga ya ki barin ka, amma shari'a ya barka.
Shari'a ya barka, shari'a ya yafe maka. Kai, bari in gaya muku, ba law da ke girmama jagororin duniya, ba law da ke girmama me? Jagororin duniya. In na ce jagororin duniya, ire-iren suwa? Ire-iren su Ibrahim Ture. Kun ga matsayin Ibrahim Ture nan? Ba law da ke girmama matsayin Ibrahim Ture nan kamar shari'ar musulunci. Yanzu saboda yana daga cikin aqida na Ahlus Sunnati wal Jama'a, kamar inda Ibrahim Ture yake nan, in ji Abdullahi bin Umar ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslim, ko ya ce, fima ahabba wa kariha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai da manzon Allah ya yi wasici daga sahabbai, na wanga Abdullahi bin Umar kenan. Akwai hadisin kuma Ubadatu ibn Samit ya ce, baya'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati fi manshitina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alaina wa alla nunazi'a al-amra ahlah. Qala illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allah burhan. Ce baya'na Rasulullah, mu yi ma manzo Allah mubaya'a kan wanga shari'a. Ala sam'i wa ta'a, ji da bi, kamar Ibrahim Ture ga, Ahli Sunna wal Jama'a, shari'a ya riga ya ba su. Yanda shari'a ya ce ma Ahli Sunna tun daga su Ibrahim Kindo har waye, ji da bi kan Ibrahim Kindo. Tun da ya riga ya zan shugaba, mu aqidatu Ahli Sunna ba mu tawaye. Kai, bari in gaya muku, hatta cikin aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, demonstration haramun ne. Ba ya fitowa a yi ma shugaba mai demonstration. Shi yasa kun ga kowane kasa duniyan ga, Ahlus Sunna wal Jama'a sun fi zaman lafiya da shugaban kasa. Na rantse muku da Allah, kun ga duniya yanzu aka kasan Ghana ga, duk wani presidentin kasan Ghana in ya shiga cikin principles, ya san ba mutanen kirki da kai Ahlus Sunna wal Jama'a. Domin mu Ahlus Sunna wal Jama'a, shari'an mu, Qur'anin mu da hadisan mu ya hana mu mu yi ma shugaba tawaye, mu yi ma shugaba fito na fito. Ba yi ma shugaba fito na fito ba. Ka zo kana shugaba kaza, ko ka minbari kana cewa shugaba kaza, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa munasahatu wulat al'umur, in kana da matsala da shugaba ya kamata ka bi shi, ko ka bi wanda ya bi shi, ko ka wanda ya san shi, a je a yi cikin kwanciyar hankali. Saboda shugaba ne, ba su a tujara shi. Shi yasa kaga Ibrahim Ture ga, wato shari'an da ya ce a daraja shi nan, shi shari'an yake bugewa. Amma bar wata rana wani abu ya faru, ka gani shari'an Burkina ya same shi, an fi da wuyan shi. Don wannan ba za a ƙyale shi ba, da sun yi ku suna kyalewa ne. Kuma mu musulunci ya hana mu. Yanzu haka in dai Ahli Sunna wal Jama'a zai tashi yayi kuto musu, haramun ne, ba daidai ba ne. Sannan manzo Allah, sira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya ce, sahabbai suka ce, wa alla nunazi al'amra ahla, jayayya da shugaba ba daidai ba ne. Shi yasa akwai wani rubutu kaɗan da na yi lokacin ban san Ibrahim ya yi wanga tawayen ba, na ce muna girmama shi, muna mutunta shi, sannan yana daga cikin waɗanda ke kare mutuncinsa, Dr. Kindo yana kare mutuncinsa. Domin Dr. Kindo na san bai wasa da manhajin mai Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa kamar Ibrahim Ture ga, Ahlus Sunna wal Jama'a, ban ce wani ba, bai yiwa mu mai tawaye, bai yiwa mu mai muzahara. In muna da matsala da shi, she mu nemi waɗansu manya cikin mu. Mun gane ko? A samu lokaci ana fama, a je a zauna da shi, a tattauna da shi, a ja mai aya, a ja mai hadisi, asiri rufe. Shi yasa irin waɗanda ke cewa malam wani yayi kaza, zo kan mimbari, ba manhajin Ahlus Sunna ba ne. Wato ana iya yanzu ma in dai ba za ka hau mimbari ka ce John Mahama kaza ba, sai ka ji wa malami masoraci. Kiran John Mahama kan mimbari ka ci mutuncinsa ya saba ma aqidan Ahlus Sunna. Ba daidai ba ne. Ka zazzage shi, ka tujara shi, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, saboda ya kawo fitina, ya kawo tashi hankali, ya kawo rashin zaman lafiya. Aqida Ahlus Sunna kuma na neman ka da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ko yaya shugaban yayi, musamman in musulmi ne, ko da ma ya ƙwace dukiyanka, wa in zalamaka, ya zalunce ka, wa ghasaba, ya ƙwace dukiyanka ko ya ƙwace kasanka, manzo Allah ya ce ma sahabbai, ku yi haƙuri. Yanzu aka duba da shugaban kasa dai zo ya ƙwace gidanka, ya ƙwace motanka, ya bar a kwantar da kai kuma a yi maka bulala. Aqidatu Ahlus Sunna ya ce ka yi hankuri har ku gamu ranar tashin kiyama.
Amma law Ghana ya ce ka te court ko? To don Allah, da law Ghana da wanga, wanne ke girmama shugaban? Aka ce, manzo Allah ce kai haƙuri, amma shi dai lokaci guda, illa an tarau kufran bawaha, bawaha, zahiran sariha, sai dai mai shi ya fito da kafirci, bayyanannen kafirci, ya kalubalanci Allah, ya yi ma Allah rashin kunya, ya yi ma Allah fito na fito, kafircin da ba shubha, kafircin da bai da tawili. Ya ce lokacin kuna da dalili wurin Allah, to lokacin za ku yi tawaye. Kaga wato shugabanni, ba shari'a, ba aqidan da ke zama da shugabanni lafiya kamar aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanga kaɗan kenan cikin me? Cikin da yawa. Mata, manzo Allah ce man ala jariyatayn, duk wanda Allah ya bashi yaran mata guda biyu, ko kuma Allah ya baka buduri ga suna, ka duba su, ka ba su ci da sha, ka sare mutuncinsu, suku, makaranta, wurin kwananta, baban na son kuɗi kaza ka bata, baban na son diku ka sai mata, baban na son takalmi ka sai mata, baban na son phone ka sai mata, baba wallahi kaza kaza wani abu ya fito ina so ka sai mata, baban na son fried rice ka sai mata, baban na son kaza ka sai mata, suka girma ka duba su suka yi mutunci haka daura musu aure, wanga renon kurin ranar tashi alkiyama manzo Allah ce sun maka sari baka shiga wutan jahannama. Akwai law Ghana da ya ce in ka sai da matanka abinci ga abin da zai baka. Shi dai gama kai da matanka duka yi taxin ku. Shari'ar musulunci. Da an hana su gado. An hana su gado. Allah ce, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Mata fa, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Maza na da gado, mata fa, Allah ce su ma suna da gado. Da ba ba su. Allah ce suna da gado. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayin Allah, kan haka ina son ku duka ku zama ambassadors shari'a. Duk abin da ka sani game da na shari'a, duk abin da ka sani game da na shari'a, mu tallatar, mu bar sauran makwabtanmu, Yahudu da Nasara da jahilai su gane cewa in an ce shari'a ba dodo ba ne, in an ce shari'a ba wani mugun abu ba ne. Ba abin da ke dacewa da dan adam ya bar dan adam ya yi rayuwa cikin kwanciyar hankali kamar shari'ar musulunci. In an ce shari'a, Boko Haram ba shari'a ba ne, yan ISIS ba shari'a ba ne. Yan ISIS da Boko Haram 'yan tawaye ne wanda yake yanzu haka kun ga yan Boko Haram ga da yan ISIS ga, a shar'ance in an kama su kashe su ya kamata yi. Wallahi Boko Haram bai da alaka da musulunci. Boko Haram bai da alaka da musulunci ko nisa ko ta kusa. Daesh, ISIS ba su da alaka da musulunci ko nisa ko ta kusa. Bayin Allah, wayannan duk abin da suka yi ba musulunci ba ne. Sannan ba wanda ya kalubalanci Boko Haram. Sannan ko ba wanda ya kalubalanci 'yan ISIS ya kai malum Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina, wato, ina throw challenge. A kawo muna kasetin malamin Tijaniya guda da ya wa'azin Boko Haram. Ba shi. Amma Malam Jafar ya kalubalanci Boko Haram. Malam Albanin Zaria ya kalubalanci Boko Haram. Dr. Idris. An ce ba wanda ya yi mukabala da su, ya bar suka gane dukkansu ƙananan shegu ne kamar Dr. Idris. Amma Tahir Bauchi bai taba kalubalantar Boko Haram ba. Kame-kame bai taba yi ba. Ba shi sam. Shewa, she malumman sunna. Shewa, she malumman sunna. Nan ga na taba yi kamar 3 years ago.
Lokacin da suka ce sun kashe Dr. Isa Pantami, akwai wanda ya kira ni cikin maluman ne, ce, "Malam, bar maganan nan, kar su fara zuwa munan nan." Amma yanzu haka ina son tun daga kasan Ghana har kasan Najeriya, tun daga yanzu zuwa da sunna da Tijaniya, a kawo Boko Haram da ISIS, da mu da Tijaniya, da mu da Shi'a, da mu da sauran akidun, wa ya kalubalance su? Akwai wanda sun yi su one on one, sannan akwai wanda kuma sun yi kan mimbari. To ina son a kawo min na malami guda, in ma shi makaryacin Abuja nan, ko kuma Rasul Jarima na Bauchi ko na Ghana, a kawo guda kurum. Mun tara kuɗi, don ni ban da shi, mun tara kuɗi wanda zai kawo kasetin malamin Tijaniya guda. Mun tara kuɗi mu baka, mu samu 10 cedi mu baka. Arne zai ba da kuɗin shi amana, musulmi yake bayarwa. Shi yasa kuka ga Otumfuo in ya zauna da ya buɗe baki she yabo lafiya, saboda iyayenmu da suka zo nan kasan Ghana ga sun ga tabi'o'in da malam in an ce maka mutum yayi shi Asanti fa, shi Asanti sananin bai yadda in ka taba shi, ana kiran shi mansu. Asanti yana jira ma ne ka taba shi kurun ya je sayar gonan kokon shi kurun. Babanmu Alhaji Muhammad Shehu, Allah ya fi masa, Allah ya sa aljanna ne makomansa. Labari ya taba kaiwa gare mu, wani ya taba buge diyan shi da mota, ya buge ta malam, ya yi buge diyan da mota, wai muka ji da ya fito ya zo ya iske ga direba ya taka yariya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. Kaninmu Sheikh Adam Baba an daura aurensa. Muna kara mai Sheikh ne, ba wai yayi digiri ba, saboda Malam Adam Baba. An daura aure kuma an kare lafiya. Mu da yayanninmu muka je can aka daura, ko muka zo nan ga muka ci muka sha, har yanzu ba kare ba. Amma wanga magana zan ga muku, ni ba ga ba, cikin labarai na ji cewa daga ƙarfe 2 ga akwai wani kuma yanke-yanke da za a yi a gasa nama kuma bobai. Shi sa kun yi kuje wurin.
Allahu Akbar.
Da ka kare na doki mutum ka kaje wurin. Ana gashe-gashe, su 'yan boga ne suka ki faɗi. To mu labari ya kai gare mu, za mu je wurin kuma mu ci, za mu je wurin mu sa su bashi kuma. Shi sa ina gayyatan ku duka. Mu zo wurin nan malam. Ko bashi sun yanka sun ce mun ci. Yau ranar ci ne. To Allah ya ma auren albarka. Ubangiji Allah ya ma auren albarka. Iyayenmu da suka saura, Ubangiji Allah ya ma rayuwarsu albarka. Babanmu Alhaji Bature shi ya saura muna cikin iyaye da su Alhaji Alhassan da su Baba Abdullahi. To Allah sa su raka mu nisa. Yau ma tafiyan da za mu mu je wurin Alhaji ya kasa. Yana zaune nan ga wahana al'azmu washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'a'i rabbi shaqiyya. Ana ta cewa na Alhaji, na Alhaji, a ce na ga su Alhaji Garba su suka kari matsayi. Ana na Alhaji, Alhaji Garba ya saya. Wata rana shi ma dai zauna wani yaro ya tashi. Haka rayuwa yake. Haka rayuwa yake. Shi yasa ka kulla alheri ran da ba gane ka ba, mutane su ce wayo yau da wani ne. Shi yasa Allah sai raka mu nisa. Allah sai raka mu nisa. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Wanda suka wakilci wanga auren manyan yayannin mu su ma Allah ya ma rayuwarsu albarka. Akwai Alhaji Mubarak, akwai Alhaji Garba, ga Alhaji Faisal, su suka shiga gaba, suka rufa mana asiri cikin wanga al'amari, su ma Allah rufa musu asiri. Ubangiji Allah suturta su duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سووا سووا صفوفكم، فإن تسوية الصف من إقامة الصلاة من إقامكم، لا تذهب فرجة للشيطان.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah sarki, Ubangiji Allah ya jinka mu ba don mu mutu ba. A bayan Allah yanzu muka daura aure, sa'annan ana nan ana ci ana sha, hankali na kwance, sai ga labari kuma ya zo sarakun Malam Sani yanzu yanzu ta rasu. Ina muku bayanin ga ta cika. Yanzu haka ana faman ma yanda za a yi a samo ta, ya so a mata abin da ya tabbata cikin shari'ar musulunci na tun daga jana'iza har zuwa wato aje a bisa ta. Shi yasa muna roƙon Allah ya jinkanta, Allah ya yafe mata. Mun yi ƙoƙari muka samu lokaci mun kuma ba ku labari, ya so mu taru gaba da mu je mu yi wannan jana'iza insha Allah. Na'am.
Fi sabilillah, bayin Allah, mu sa hannu aljihu, mu taimaka da marayunmu fi sabilillah. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a fi sabilillah. Bayin Allah, mu sa hannu aljihu, mu taimaka fi sabilillah.